Duk jarumin da take ma wai sha'awar ta ce za ta shigo cikin harkar fim, ta ce wai da ita za ta dogara, to wallahi ta yi kuskure. Saboda ita harkar fim kar ma ka dogara da ita dan ba ta da tabbas. In dai ka ce za ka dogara da ita, to wata ba za ma ka ci abinci ba. To kuma da buƙatar sa ta zo ta biya, yanzu ya tashi ya fara zama wani, sai ya da Lubabatu. Dan yanzu zan iya ce maka ma zai iya in ka ce masa Lubabatu sai ya ƙara tambayar ka wace Lubabatun ma tukunna. To shi yasa kaga dole ka ja baya, kai zaka yarda da mutum ka je ka taya shi dan ya tashi, to yana tashin sai ka tura mota ake cewa wai sai ta baɗe ka da ƙura. Zai zo ɗan 10,000, 15,000, 20,000 zan bashi aje a aiki.
Da kuɗin ki?
Wallahi da kuɗi na. Amma yanzu wai mun kai munzalin da Kamal ɗan Hausa ma ya mamanta da Lubabatu.
Sabuwar Murya TV. Ku biyo mu ku sha kallo.
Sunana Lubabatu Sani Fagge, wadda kuka fi sani da Murja Ƙanwar Ƙofar Audu a cikin shirin Daɗin Kowa.
Na Murjanatu, al'adar shirin muna so mu ji tarihin jaruma, ya aka yi gwagwarmaya da sauransu.
Gaskiya ne. Ni dai kamar yadda na gaya muku, Lubabatu Sani Fagge, ni haifaffiyar Fage ce. A Fage na yi firamare ɗina, na yi sakandare. To.
To za mu so mu ji ya aka yi kika tsinci kanki a cikin masana'antar Kannywood.
Dalilin shiga ta Kannywood gaskiya ba kowa bane ba banda wani da ake ce masa, shi ma jarumi ne a masana'antar, Alhaji Musa Dakata. Wasu suna kiran shi da Nuhu Kamsila, wasu kuma suna ce masa Ɗanɗano. Mun haɗu da Ɗanɗano a garin Saudiya, saboda na ɗan yi zaman Saudiya kaɗan. Mun haɗu da shi a Saudiya. Ka san yadda 'yan fim suke da farin jini in sun shigo garin Saudiya. Ina ganin shi na masa magana, muka gaisa da shi. Da wasa ma nake masa wallahi, nake ce masa ni ko za ku sani a shirin Daɗin Kowa? Irin tambayar da ne dai da baka san yadda ake yi ba. Sai ya ce me zai hana ku ba a sake ba? Nace kuma zan yi kyau a Daɗin Kowa? Ya ce sosai ma kuwa. Muka gaisa da shi da wani ana ce masa Ibrahim Ibrahim, dan a lokacin ma gaskiya ban san mawaƙi bane ba sai daga baya. To sai ya zamana in sun zo, tunda a nan gurin muna ɗan saide saiden takalma, in dai sun zo kawai muna yin hira da su sosai. Za ka ji suna ce min 'yar Fage, 'yar Fage. To daga nan muka yi canjin namba da ni da Ɗanɗano, muke dai gaggaisawa haka har ya koma Najeriya, ni ma kuma har Allah ya dawo da ni Najeriya. Muka yi waya da shi akan cewa na dawo, ya yi min kwatancen wani ofis ɗinsu da suka buɗe a nan Zoo Road da kuma wata ƙungiyarsu da suka buɗe ta Alherin Daɗin Kowa Foundation. To yawanci duk 'yan Daɗin Kowa ne a cikin wannan ƙungiyar tasu. To duk inda dai za su je dai tafiye-tafiye wane ne dai, gaskiya suna saka ni a cikin tafiyar kai. Sai ya zamana ma bana Daɗin Kowa, amma duk na san 'yan Daɗin Kowa. Saboda ba zan manta ba, akwai wata tafiya da za su yi zuwa Kamaru, aka saka ni a cikin tafiyar. Da Malam Kabiru Makaho da Badaru da Bintu, Allah ya ji rai, da kuma Hajja Mama da shi Ɗanɗano. To gaskiya a nan na fara haɗuwa da su ma dai. Muka zama 'yan uwa sosai, muka shaƙu, muka kuma fahimci juna tsakaninmu. Da bayan na dawo daidai ɗan faɗi, me ake cewa, kwance faɗi ake cewa ko menene?
Kwance tashi.
Yawwa, har na ɗan fara yin aiki a Kannywood. To daga baya na nuna dai ra'ayina akan Daɗin Kowa. To sai ya zamana su Hajja Mama Bintu in za su je an san script a nan Zoo Road wajen daraktan su, ana ce masa Turufa. To muna tafiya tare. To anan ne ma sai nake cewa darakta, ni ma zan yi Daɗin Kowa ne. Ya ce to babu damuwa, insha Allah in dai ana neman artist zan miki magana. Na ce masa to shi kenan. Muna haka aka zo aka mai rasuwa, tsakanin mahaifiyarsa dai da mahaifinsa ne suka rasu. Sai Hajji Mama take ce min yana da kyau ki zo mu je mu yi wa Turufa gaisuwa. Ce to ai babu damuwa, tunda muna tare ana gaisawa, me zai hana ban je na mai gaisuwa ba? Muka je muka mai gaisuwa. Bayan mun masa gaisuwan nan, bayan sati 1 zuwa 2 sai ya ƙara kira na a waya, ce mun Lubabatu, za a yi audition a Arewa, yana da kyau ki taho da CV ɗinki a miki audition kima, in Allah ya kina da rabo sai ki samu wani babban raɗin a Daɗin Kowa. Na ce masa to babu damuwa. Kuma hakan aka yi. Ya gaya min rana da lokaci, na je Arewa 24. Hakikanin gaskiya Arewa 24 duk wanda kaga sun ɗauka akan cewar za su yi aiki da shi, ƙoƙarinsa ne yake basa. Ƙoƙarinsa ne yake basa, babu wani hanya sai ka bi ta hannun wannan, ka bi ta hannun wannan, babu wannan. Aka zo muka yi audition kuma alhamdulillah na zo na ci, shine har na samu wannan sunan na Murja Ƙanwar Ƙofar Audu a cikin shirin.
Yawanci za ki ga sha'awa ce take janyo ra'ayin ku ku shiga fim ko wani abu.
Mai kama da haka. Ke me ya baki wannan sha'awar ko kuma damar shiga harkar fina-finai?
Gaskiya ne, kamar yadda ka tambaya, kowa da akwai dalilinsa da yasa yake shiga harkar fim. Gaskiya ni nawa dalilin ba wani matsi ne ko takura ko wani abu yasa na shiga harkar fim ba. Kawai sha'awa ce da kuma ina kwaɗayin nima in ba da tawa gudunmawar ta yanda ake faɗakarwa, saboda yawancin fim zaka ga an nuna shi kwatankwacin abubuwan da yake faruwa a gaske shine suke kwaikwaya suke nuna shi. To gaskiya shine dalilin da yasa na shiga harkar fim, ba wani dalili ba.
Kamar yanzu kin kai shekara nawa kina harkar fim?
Zan kai shekara 8 zuwa 7 shiga harkar Kannywood gaba ɗaya.
A cikin shekara 7 ko 8 kin yi fina-finai sun kai kamar guda nawa?
To na yi fina-finai da ɗan dama, duk da dai ban yi wani fina-finai da yawa irin na a zo a ganin nan ba, amma na ɗan yi daidai gwargwado.
To
Bayan na ɗan fara dai yi a Kannywood, to daga baya kuma kawai sai na bari na koma Arewa 24 nake shirin Daɗin Kowa da ni.
Kamar wanne da wanne fim kika yi?
Zan iya tunawa akwai irin Wata Sirika da Komin Nisan Dare, sai kuma wani shiri na tashar Tauraruwa TV, Rayuwar Duniya, sai kuma Lulu da Andalu. Da dai sauransu dai kam.
To a cikinsu ba mu sani ba ko akwai wani fim da kuka yi wanda ya miki daɗi, wanda wataƙil kina iya tuna shi a cikin waɗannan fina-finan?
To haka ne, dole ba za a rasa wanda ya maka daɗi ba sosai. Don wani ma ɗin mantawa za ka yi, sai ka zauna irin haka kana kalla sai ka ga kawai kai ma ka yi abin da za ka ji kawai ka burge kanka da kanka.
Kamar wane scene kenan?
A wani shiri to?
Eh, kamar a cikin shirye-shirye, a cikin fina-finan da kika yi, kamar a wane scene ne wanda yake miki wannan daɗin, wanda wataƙila yanzu ma in muka baki dama za ki iya gwada wa ɗan kallo?
To gaskiya wanda dai zan fi faɗa sai dai shirin Daɗin Kowa. Saboda ka san na gaya maka cewar shi na fi yi yanzu. Shi ne dai.
To ya scene ɗin yake? Wataƙil in aka ce miki rolling, action.
Akwai wani scene da muke yi da ni da mijina Malam Munzali. Banda ƙoƙarin Murja, dan ba zan ce ƙarfin halin Lubabatu ba. Banda ƙarfin halin Murja, ta ya za a ce mijinta malamin makaranta? Yana malamin makaranta kuma kowa ya san malamin makaranta albashinsa ba wani na a zo a gani ba ne.
Wai da ki ɗan yi mana irin in action ɗin nan saboda a san cewar eh, jarumar ce muke tare da ita.
Ya zo ya same ni yana cewa dan me zan kirawo shi? Yana makaranta yana koyarwa sannan in kirawo shi. Na ce malam ka kwantar da hankalinka. Kiran ka dai kaga wannan mota ce ga ta nan aka kawo ta giredi san kowa kin wanda ya rasa. To so nake ni ma ka siya min motan nan. Gaskiya na gaji da yawo a ƙafa, dan ni ba zan dinga yawo akan mashin ba, kunya nake ji. So nake ka siya min wannan motar ni ma in shiga in shana a cikin ta in zagaye garin Daɗin Kowa a san eh ni ma lalle matan Malam Munzali ce. To duk sanda na kalli wannan scene ɗin gaskiya yana bani dariya.
To sai kuma wanne?
Akwai scene ɗin da muka yi da ni da Bilkisu mai abinci. Dan ƙarfin hali iyayenta fa sun auro ta babu komai, ba ta da komai. Amma sai ta ce lallai ilalla sai ta ɗauki wannan katifar da yayana ya siyo mata Ƙofar Audu, sai ta ɗauki wannan katifar ta je ta siyar da ita ta ci abinci. Ni kuma a matsayina na wakiliyar yayana na ce mata wallahi biki isa ba. Biki isa ba Bilkisu, saboda na fahimci ke dai babu baki da kunya. Saboda tsabar ma baki da kunya, kin san ba a kawo ki da komai ba, ki ce za ki ɗauki wannan katifar ki je ki siyar da ita. To wallahi a matsayina na ƙanwar yayana, ni magajiyarsa ce a cikin gidan nan ko da baya nan. In kin ga an ɗauki katifar nan wallahi sai dai in bana gurin. Baki isa ki ce za ki fita da katifar nan ba. To muna ta rigima dai da ni da ita, ta ja na ja, ta ja na ja. Da ƙarshe dai da yayan nawa ya zo ma dai ita ya bawa gaskiya ba ni ba. Duk dai irin wa'annan suna bani nishaɗi in na tsaya ina kalla.
To kin san ba za a rasa wani scene da kika sha wuya ba ko bai yi daɗi ba ko kuma aka fafata da sauransu. A cikin waɗannan fina-finan wanne ne wanda aka samu irin haka?
Gaskiya in dai ɓangaren shan wahala ne, ba wanda zan ce maka dai na sha wahala sosai sai shirin Lulu da Andalu. Saboda shiri ne ai aka yi shi a cikin jeji ake yin sa kuma da daddare. Kuma a cikin jejin ma yawanci akan dutse muke yi.
Ba ku tunda za ka fasa ka hau har kan dutse, dole akwai ƙayoyi da dai abubuwa akan hanyar nan. Saboda tsabar ƙayoyin da wajen ma suke da shi, ba ma amfani da takalmi noma haka, sai dai sau ciki. To wallahi sau cikin ma in ka ɗauko irin mara ƙwari sosai, to kai tana fasa ƙasan takalmin ya zo ya taɓa maka ƙafanka. Gaskiya mun sha wahala daidai gwargwado a wannan aikin.
To madalla, ya batu na iyali?
Ina da iyali. Ina da yara na guda biyu.
To wataƙila misali da a ce nan gaba za ki aure, za ki iya auren jarumi daga cikin masana'antar?
Me zai hana ko ba zan aura ba? In dai har yana so na ina son sa, zan iya auren sa.
To ba mu sani ba ko akwai ma wani wanda kika ɗan leƙo a cikin masana'antar?
Wallahi babu wanda na leƙo. Kawai kowa ina aiki da shi ne, in kaga aiki na yi maka zaka kirawo ni mu aiki da kai, ka biya ni in wucewa ta. Shi ne kawai.
Yawanci ɗazu kin ɗan faɗa cewa kin ɗan ja baya a cikin masana'antar, ba mu sani ba menene dalilin jan bayanki? Furodusosin ne ba sa kiran ki ko kuma me ya faru?
To dalilina na ja baya, gaskiya ba a ma kiran nawa. A da ina aiki, saboda ba zan manta ba shigowa ta Kannywood, darakta na na farko da muka haɗu da shi shine wanda ake ce masa Kamal, Kamal ɗan Hausa. Yawancin mutane sun san Kamal ɗan Hausa. Tunda masha Allah yanzu ya samu dama, tunda yana jan fina-finai, yana aiki sosai. Yawancin duk wanda ya san Lubabatu gaskiya da ɗan Hausa ma ya santa kafin in fara shirin Daɗin Kowa kenan. Da ɗan Hausa ya santa. To ka san mutanenmu dole ne zaka ja baya. Dalilin jan bayan da na yi, na ɗauki yadda ta na bashi. Shi kuma a lokacin bai yi wani ƙarfi ba. To ko shine dalilin da ya sa ya riƙe ni, duk wani aiki da zai yi yana kira na ina zuwa mu aiki. Wallahi wallahi abin da zan gaya maka, baya bani ko sile 5 in za mu yi wannan aikin da shi. Sile 5 baya bani. Kawai za mu je dan dai kawai a haɗa ƙarfi da ƙarfe, sakamakon shi ma ɗan fage ne. Mu ƴan fage muna da wannan karar. In dai kawai kai ɗan fage ne, kawai ji muke kawai uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai. To shi yasa ban damu da cewa wai sai ya ɗauki wani abu ya bani ba. Kawai zan je in masa aiki, kawai burin mu dai buƙata dai ta biya. To kuma da buƙatarsa ta zo ta biya, yanzu ya tashi ya fara zama wani, sai ya da Lubabatu. Dan yanzu zan iya ce maka ma zai iya in ka ce masa Lubabatu sai ya ƙara tambayar ka wace Lubabatun ma tukunna. To shi yasa kaga dole ka ja baya, kai zaka yarda da mutum ka je ka taya shi dan ya tashi, to yana tashin sai ka tura mota ake cewa wai sai ta baɗe ka da ƙura. Yanda muka yi da shi kenan. Dan da sakamakon a lokacin da ɗan ƙwari na, ni na fi shi ƙwari ma. Zai zo ɗan 10,000, 15,000, 20,000 zan ba shi aje a aiki.
Da kuɗin ki?
Wallahi da kuɗi na. Amma yanzu wai mun kai munzalin da Kamal ɗan Hausa ma ya ma manta da Lubabatu.
To me yake janyo irin haka?
Butulci mana.
Kamar ai an fi ganin butulcin a gare ku ko mata, musamman ma mata an fi ganin su a zahiri, amma kuma
To ni ni dai yanzu ni aka yi wa. Ni aka yi wa, kuma ko a gaban shi zan maimaita wannan magana, kuma duk wanda ya san ni da ni da shi ya san shi ya mun butulci, ba ni na masa ba, saboda ban ƙi shi ba, shi ya ƙi ni.
Amma za ki ga yawanci akan samu matsala da ku ko wajen a kira ku location ku ƙi zuwa, ko kuma ku ƙi zuwa akan lokaci, ko kuma ku ce sai an biya ku wani kuɗi da yawa ko wani abu mai kama da haka. Ke ma kina da irin wannan tsarin na sai an biya ki kaza ko in babu kaza ba za ki aiki ba?
Wai an ce ba wai yaban kai ba, amma dole zan yabi kaina. Duk wanda ya sani ya san ni bani da wannan halin wallahi. In ka kirawo ni aikin ka, in zan zo zan zo maka, in ba zan zo ba zan baka uzuri na kawai ba zan zo ba. Kuma shi kansa ya sani. Wallahi wallahi ɗan Hausa bai taɓa ɗaukan kuɗi ya biya ni ba akan wai za mu yi wani abu da shi. A aikin Luli da Andali ne kawai aka ɗauki kuɗin da bai taka kara kuma ya karya ba aka bani. Dan har yanzu ina bin su kuɗi ba su bani ba. Har yanzu ina bin su kuɗi kuma ban taɓa cewa a cika min kuɗi na ba. Ina ɗauka kawai duk ɗaya ne. Amma daga ƙarshe gashi abin da ya faru.
Wani zai ce wannan anya ko ba kina yin maganganun ba ne saboda wataƙila yanzu kin ɗan ja baya ba a yin ayyukan da ke ko wani abu mai kama da haka.
Wallahi duk babu wannan ka. Babu wannan, saboda duk wanda suka san rayuwar da muka yi da shi, duk wanda suka san rayuwar da muka yi da shi ya ji maganar da nake faɗa yanzu, Allah ya san ban yi ƙarya ba a ciki.
Wane abubuwa kike ganin ya kamata a gyara a harkar Kannywood?
To abubuwan da zan ce a gyara a harkar Kannywood, zan faɗa ne akan abin da kawai ya faru da ni yanzu.
Mu zama masu gaskiya kawai da riƙon amana. Kar mu zama masu butulci. Duk mutumin da ya maka halacci, kar ka manta da wannan abin a rayuwarsa. Shine kawai zan ce yawancin daraktocin mu su gyara wannan halayen nasu. Kar ku ce wai sai mace wai yau tana da kuɗi ko tana da wani abu wai za ku yi aiki da ita. Da sannu sannu ake tashi, ko kuma a'a, ni wance ban taɓa yin aiki da ita ba, zan sa kuɗi na in mata aiki ba. So tari yawancin na ga daraktoci haka suke yi, in ba su san ka ba, ba su san aikin ka ba, wai ba za su yi maka aiki ba, za su yi aiki da kai ba. Dole sai sun san aikin nan naka. Kuma da za a zo a sa ka kai aikin, wallahi wallahi za ka zo ka ba su mamaki akan abin da su ba sa ma tunanin za ka iya yi. Shi yasa a koda yaushe nake kallon fim ɗin Indiya. Yawancin fim ɗin Indiya ba sa liƙe wa jarumai guda ɗaya. Sai a ɗauko jarumi wanda ma baka taɓa ganin sa ba, a kashe masa kuma kuɗi, a masa kuma fim, kuma fim ɗin ya zo ya samu karɓuwa. Amma su kullum wanda suka sani ɗin nan dai shi ɗin ne dai, shi yasa kullum suna guri ɗaya, sai ka kasa tantance fina-finan ma da kake kallo. Sai ka kalli fina-finai kusan guda 10, amma duk jarumi ɗaya ne, ka kasa tantance wannan fim ɗin wane ne ko kuma wane ne. To shine kawai nake so su gyara, su dinga ba mu dama mu ma muna baza basirar mu.
Za ki ga kamar yawanci irin ku ɗin da kuke shigowa daga baya-bayan nan, kamar kuna da gajen haƙuri. Musamman mun yi hira da wata ɗaya daga cikin manyan jarumai wacce ta bayyana mana cewa ta kai shekara 20 tana harkar fim da sauransu. Amma su lokacin da suna yin harkokin suna haƙuri da ladabi da biyayya da sauransu. Ku kuma na yanzu suna ganin kamar ma ba lallai kuna wannan abubuwan ba. Zargin da ta yi hakan ne ko kuma dai ba haka yake ba?
To ai kuwa ladabi da biyayya a gurin sabon artist za a same shi, ba a gurin wai jarumin da aka san shi ba a duniya. Saboda menene? Saboda duk inda sabon jarumi yake yana so buƙatarsa ta biya. A yi aiki da shi, duniya ta san sa. To ta ya za a yi ya gajen haƙuri? In dai zai zo ya dinga cewa sauri sauri a yi a yi a masa, to ina zai je? Wallahi babu inda zai je. Su kuma wane za su yi la'akari? Ai duniya ta riga ta san su, ko a yi da su ko ka a yi da su, buƙatar su ta riga ta biya. Ka duba dai wannan zancen naka.
Me za ki ce akan kalmar nan da ake faɗa ta kan tawaye?
Ni kan ba zan ce maka na san wai kalmar kan tawaye ba, saboda yanzu na gaya maka cewar ni ba a ma kira na aikin. Na fi yin shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24. Na kuma maka bayani akan su tashar Arewa 24 cancanta suke bi, ƙoƙarinka ne yake baka, ba wai alfarma suke yi wa mutum ba. To kaga ko ai ba zan ce na san kan tawaye ba. Saboda ba a yi min shi ba.
Ya kika ɗauki fim? Wasu sun ɗauke shi a matsayin hanya ta nishaɗi, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Ke ya kika ɗauke shi? Ko sana'a?
To duka Duk ya ƙunshi komai da komai. Yana faɗakarwa kuma yana nishaɗantarwa, amma fa ni sana'a ta ce, tunda kira na za a yi ne aiki a biya ni, kaga fa sana'a ce ni a gurina.
Banda fim, ba mu sani ba ko kina wani abu daban ko a cikin masana'antar ko kuma a wajen masana'antar, musamman ko in ce misali kamar wata sana'a daban.
Ina yin sana'a. Ni 'yar kasuwa ce, saboda ɓangaren atamfa, shadda, lace, takalma, gyalulluka, hijabai, babu abin da bana saidawa, jakunkuna. Duk abin da kake so zan kawo maka shi. Sannan kuma duk jarumin da take ma wai sha'awa ta ce za ta shigo cikin harkar fim, ta ce wai da ita za ta dogara, to wallahi ta yi kuskure. Saboda ita harkar fim kar ma ka dogara da ita dan ba ta da tabbas. In dai ka ce za ka dogara da ita, to wataran ba za ma ka ci abinci ba. Saboda sai kai wajen wata, sai ka shekara ma kana gida babu wanda ya kirawo ka aiki.
Wane irin goyon baya kika samu daga gida? Musamman za ki ga ku mata kukan samu ƙalubale wajen iyaye ko 'yan uwa da sauransu idan kuka ce za ku yi harkar fim.
Gaskiya ni dai a ɓangaren iyayena da 'yan uwana gaskiya ban samu wani ƙalubale ba. Saboda har gobe in dai za a kirawo ni aiki, a duk sanda aikin zai fito ko kuma ya zo kan YouTube, zan iya sauke shi a wayana, zan kuma nuna wa iyayena da 'ya'yana su ga irin abin da na yi. To kaga ba zan samu wani ƙalubale ba saboda ban sauka daga kan tarbiyyar da suka bani ba. Shi ne kawai.
Me kike son cimmawa nan gaba a harkar fim?
Tabɗi. Gaskiya ni babu wani abu da nake son cimmawa a harkar fim. Babu wani abu. Saboda yanzu matakin da kake ciki ma ba fa inda ka je. Ba sa kiran ka ma, barantana ka sa wai a ranka za ka cimma wani buri. Babu wani buri da nake da shi. Buri na guda ɗaya ne a duniyan nan, in samu miji na gari wanda zai riƙe ni riƙon amana, wanda ya san mutunci na da darajata da na iyayena da na 'ya'yana da na 'yan uwana, ya kuma tsoron Allah.
To shine kaɗai ni yanzu burina a duniya na ta Maliki Yawmiddin.
Ga waɗanda wataƙila suke so su saki aiki, ko akwai wata hanya ko dama da za ki ba su? Musamman yanzu akan samu ƙananun furodusosi da suke tasowa, za ki ga ke irin ki ma neman ki suke wataƙila su sa ki aiki saboda kin shiga wasu shirye-shirye da suke gani a talabijin da sauransu. Akwai wannan damar?
Akwai wannan damar. Saboda ka san babu yanda za a ce babu wanda ya san ka a rayuwa. Duk wanda ka nuna, ka san yawancin ma haka suke yi, wasu ma ɗin ba su san jaruman ba, kawai wani acting ɗinka za su gani ya burge ka, zaka sun fara nunawa, dan Allah ko ka san wannan? To kaga ba za a rasa wanda ya san, ai wallahi na san ta, to ai ko number wayanta nake so za mu yi aiki da ita. To ni ma kusan hakan ne, na san duk inda ta kai ta kawo ba za a rasa wanda zai san ni ba. Ko da ka ga ni na yi wani acting da ya burge ka, kana son kai aiki da ni, ka tambaya, ba za ka rasa namba ta ba insha Allah. Kuma in ka kirawo ni, ni bana raina wai darakta ko producer, duk bana raina su wallahi. Kawai ni ina so in ka kirawo ni aikin ka, kawai ka mutunta ni, ka wulaƙanta ni, saboda bana son wulakanci a rayuwata. Yawwa, shine kawai za mu yi aiki lami lafiya, kuma in baka abin da kake so da yardar Allah.
Wane ne gwaninki ko gwanarki a cikin jarumai?
Gwanina ko gwanata? To ai ni kowa gwanina ne. Tunda jarumai ne, kuma aiki ya haɗa ka da su, za ku yi aiki da su. Masha Allah.
Amma kamar da wa kike so kuma a haɗa ki aikin?
Wallahi duk wanda aka haɗa ni aiki da shi ina so. Wanda aka haɗa ni aiki da shi, zan yi aiki da shi.
Akan samu zarge-zargen cewa 'yan Kannywood suna ɓata tarbiyya. Kina tunanin zarge-zargen nan da ake yi, eh haka ne ko kuma dai kawai zargin ne?
Ba zan ce maka wai 'yan Kannywood suna ɓata tarbiyya ba, saboda duk matar da ka ganta bata da tarbiyya, to daman can asali ya taso. Tuntuni tun da ta taso daga gidansu, daman can ba mai tarbiyyar ba ce. Wallahi in kai mai tarbiyya ne, babu mahalukin da zai saka ka zama mara tarbiyya. In kuwa ka zama daman can a cikin zuciyarka kana da ra'ayin hakan, ko kuma daman can hakan kake. Me yasa mu da muke harkar mu har yanzu ba mu sauka akan tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu ba? Saboda haka duk irin wannan zargin da ake wai Kannywood a ce wai sun saukar da mutum daga kan tarbiyyar da iyayensa suka basa, daman can ba mai tarbiyyar ba ne. Shine kawai.
Za ki iya barin 'yarki ko ɗanki ya yi fim?
Gaskiya ba zan ce maka wai ba zan bar ɗana ko ƴata su fim ba. Ba su ma da ra'ayin fim. Duk a gidanmu gaba ɗaya ni ce kaɗai nake da ra'ayin fim, kuma da na zo na ce musu ina son na fim, ba su hana ni ba. Saboda gaskiya mu ba a takura mana akan abin da kai kake so. Bare in sun duba sun ga musulunci bai hana ba, to gaskiya za su baka goyon baya daidai gwargwadon iyawarsu.
Daga ƙarshe, wane fata kike da shi ko kira ga 'yan uwa abokanan aikin da kuma waɗanda suke son shigowa cikin sana'ar taku?
Ni dai yanzu roƙon da nake da waɗanda suke son shigowa harkar Kannywood, kar ku ce za ku shigo wai ku dogara da harkar fim. Ku zamana kuna da wata sana'ar ku a hannu, kuma ku zama masu tarbiyya, ku zama masu mutunci da kare mutuncin kanku. Saboda ita harka ce, in ka ce a rashin mutunci ka ɗauke ta, to wallahi azim a haka za ta tafi da kai. In ka ce kuma a mai tarbiyya da hankali ka ɗauke ta, a matsayin sana'a ka ɗauke ta, a hakan za ta tafi da kai. To saboda haka ku zama masu tunani da hangen nesa. Shine kawai abin da zan iya faɗa. Daga ƙarshe kuma ina mai cewa wannan gidan TV da suka bani dama muka yi wannan hirarraki, to ina musu kyakkyawan fatan alkhairi. Allah kuma Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV, ya ba su ɗaukaka madawwamiya, ya kuma ba su nasara da buɗi ta inda ma ba sa zato. Yawwa, ina musu kyakkyawan fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka da basira.
Sabuwar Murya TV, ku biyo mu ku sha kallo.